Labari da ɗumi-ɗuminsa, bincike a kan bidiyon dala. Gwamnatin Jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta gudanar da bincike a kan tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje game da batun bidiyon dala a ƙarƙashin ofishin Hukumar Yaƙi da Cin Hanci da Rashawa ta Jihar Kano, wacce Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado yake jagoranta. Ku biyo mu sannu a hankali a cikin wannan bidiyon don jin yadda binciken ya kasance. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran. Kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto, Hukumar Karɓar Ƙorafe-ƙorafe da Yaƙi da Cin Hanci da Rashawa ta Jihar Kano, PCACC, ƙarƙashin jagorancin Muhuyi Magaji Rimin Gado, ta ƙaddamar da bincike a hukumance a kan tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje game da faifan bidiyonsa da ake zarginsa da karɓar rashawa. A cikin bidiyon dai an gano Ganduje yana karɓar daloli yana sawa a aljihunsa. An dai yi zargin Ganduje ya karɓi waɗannan kuɗaɗe ne daga hannun 'yan kwangila, zargin da tsohon gwamnan ya musanta. Rimin Gado ya bayyana cewa hukumar ta fara yin binciken a hukumance, kuma a halin yanzu tana nazari a kan faifan bidiyon. Ya kuma bayyana cewa sun rubuta wa hukumar EFCC takarda ta neman haɗin kansu wajen gudanar da binciken. A rahoton da jaridar Vanguard ta fitar, Muhuyi ya bayyana cewa za su yi ƙoƙarin ganin sun binciki bidiyon da kyau, saboda a cewarsa abu ne da ya shafi kima da darajar jihar Kano. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shi ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.